To yadda kaga cikin halittar Allah ba kure, haka cikin maganganunsa ba kure, haka cikin ayyukansa ba kure, haka cikin hukuncinsa ba kure. Idan ya yi magana, maganar baka isa ka cimma gyara a cikinta ba. In ya yi aiki, aikin baka isa ka kama gyara a cikin aiki ba. To haka in ya yi hukunci, hukuncin ba gyara a cikinsa. Sai ya ce idan aka mutu aka zo rabon gado, ‘ya'ya namiji ya ɗauki kaso biyun ‘ya mace, akwai gyara a ciki? A'a. Yadda kaga cikin halitta baka ga gyara ba, wallahi haka cikin maganganunsa da hukuncinsa ba gyara a ciki. Cikin maganganunsa da hukuncinsa babu gyara a ciki. Alladhi khalaqa fasawwa. Duk maganar da kaji Allah yayi, duk maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi, abin da ke kanka kawai sallamawa. Sallamawa. Amma a ce ka gano gyara cikin maganganun Allah, ka gano gyara cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba zai yi ba. Yawa, sai dai in an samu matsala kuma daga tunaninka. Ya haka ne ai. Maras lafiya yakan koka abubuwa da yawa, in aka bashi abinci ya ci sai ya ji da ɗaci. To ai ba abincin ba ne da ɗaci, shine yake da matsala. To idan mutum ya zan ba shi da lafiyayyen hankali, shine yake kiyasta daidai ko ba daidai ba a cikin maganganun Allah ko maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko a cikin wannan shari'a mai albarka. To yadda kaga Allah ya yi halitta, ya daidaita halittar, haka duk hukunci da ya yi, hukuncin daidaitacce. E, ko kwana 3 ne haka, na ga wani ɗan bidiyo na wata mata ana hira da ita a gidan rediyo, tana cewa bin addinin nan zai kawo mana matsala a wajen shugabanci. Na ce to Najeriya matsalar da aka shiga an bi Allah ne? Dokan Allah ake bi? Ai matsala kan rayuwarki, kin riga kin shiga matsala. Ki ba malam. Eh, to dokar dai ba dokan constitution ba ne, kuma ba dokan Allah ake hukuntawa ba. To dokan Allah ne ta sa mutane a cikin wannan matsala? Dokar Allah ba za ta taɓa sa wani a matsala ba. Ba za ta taɓa sa wani a matsala ba. Dokar Allah ba za ta taɓa sa wani a matsala ba. Kaga wannan constitution ɗin, wallahi shine matsala. Shine matsala. Eh, shine matsala. Dokan Allah ba za ta taɓa sa wani, kuma ba a taɓa ba. To yaya Allah ma zai zo da tsari kuma ya sa wani a matsala? Ba zai yiwu ba. Eh, to irin wannan dama rashin sanin addini ne. Yau addinin daga nesa ake kallonsa. Ba a san shi ba. Ba a san shi ba. Ba a san shi ba. Eh, ita tana ganin in an ce mata su fito a yi komai da su. To kaza, a yi kaza, a yi kaza. Nan ne matsalar za ta bar. Allah ya shiri mutanenmu. Allah ya shiri mutanenmu. To yadda Allah ya daidaita komai a cikin halitta, haka Allah ya daidaita komai cikin al'amuransa. Wallahi babu wani abu, babu wani abu cikin hukuncin Allah in ba rahama ba. Babu wani abu cikin hukuncin Allah in ba alkhairi. Alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada, shine kuma ya kaddara ma kowace halitta tsarinta, rayuwarta, fahada, kuma ya shiryas da ita yadda za ta gudanar da rayuwa. Allahu akbar. Wallazi qaddara, shi ya tsara ya kaddara ka zama namiji, fahada, sai ya dora ka kuma akan tsarin maza. Wallazi qaddara, shi ya Da su zuwa ga tsari na rayuwarsu. Tinkiya, yadda aka yi ta a tinkiya, tsarinta sai aka mata ta sa bakinta a cikin abinci ta ci. Wallazi qaddara fahada, kai kuma sai aka tsara ma ka ɗauka ka sa a bakinka. Kai kuma in ka sa bakinka a ciki ba zai yiwu ba. Wallazi qaddara fahada. Qala rabbuna allazi a'ata kulla shay'in khalqahu thumma hada.
الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Annabi Musa ya ba da amsa wa Fir'auna da ya tambaye shi game da Ubangiji, sai ya fito mishi da abun ololo. Rabbuna allazi a'ata kulla shay'in khalqahu, Allah shi ya ba ma komai halittarsa, tsarinsa. Yatsu nawa nawa za a sa wa ɗan adam? Biyar biyar. Allah ce duk shi ya tsara wannan. Thumma hada, sannan kuma sai ya shiryas da su yadda za su yi amfani da su. Kai da kake da yatsu biyar a hannunka, sai kaga kamar normal ne haka. Inda tsautsayi zai zo, Allah ya sauke, a cire ɗaya, sai kaga yanayin hannun ya canza. Madalla. Inda za a cire yatsa ɗaya a yatsun kafanka, yatsa ɗaya, sai tafiyarka ta canza. Daidaituwar tafiyan yana alaƙa da tsayuwan yatsu biyar ɗin a kafanka. Haka ne. Idan wani ya taɓu, sai kaga jikin ya karkata. To haka Allah ya shirye da mutane, haka Allah ya shirye da mala'iku, haka Allah ya shirye da aljanu, haka Allah ya shirye da dabbobi, haka Allah ya shirye da itatuwa, haka Allah ya shirye da ƙwari, duka zuwa ga yaya za su gudanar da wannan halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Wallazi qaddara fahada. Idan mutum na jin bayan gida, maimakon ya zubo, sai aka mishi wa'insu alamomi da zai ci. Idan yana cikin mutane sai ya fita, ba wanda ya san abin da ya fi shi. Haka ne ko ba haka ba? Wannan alamar ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Inda ba ita, zuwa kasuwa zai yiwu? Inda ba ita, aikin ofis zai yiwu? Inda ba ita, sana'a zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Yana fito da allantakansa ne ya nuna maka shi ne Allah. Aka yi alamomi da in kana jin bawali za ka ji,